Da ya wuce, kun dai ji yanda Nusaiba da Hafsat suka wayi juna da Mai Jama'a, da kuma yanda yake ƙoƙarin bayanin Nusaiba, cewa ya yi mata kallon mai hankali don ko tana da nutsuwa. Hakan ya sa duk da shi ba mai yawan wasa da mata ba ne, haka dai yake daurewa yana mata raha, don yana matuƙar son a dinga girmama shi. Saboda haka da ta ga yana sake mata fuska, yarinyar nan ta kwance mishi zani a kasuwa, ta wani tsamo Musti, wato Mustin nan abokin Mai Jama'a ne, da batun wai son Mai Jama'a take. To dai tun daga ranar ita ma dai ta kaɓar da damar da ya bata, amma munafukan kullum sai ta fake da wani abun da take nema, ta biyo ta inda ta san za ta gan shi a cikin school. In kuma lokacin weekend ne, ba ta da sukuni, haka za ta yi ta zarya a cikin unguwa. Abun fa ba na wasa ba ne, domin dai 'yan matan nan da tun ana yi abun a cikin makarantu, sai gashi sun fara biyo shi, suna biyo shi gida da suke zaune a off campus, da sunan wani abu ya shige musu duhu ta fannin karatu, kasancewarsu guraye a fannin karatu. Su dama Musti basu da matsala da 'yan mata. To dai a hankali a hankali gidansu ya zama wani ƙaramin hall ɗin karatu. Sai ya zamana kowane abu ne da ya shafi student ya tashi, a can za a yi. Tun AK na nuna ɓacin rai har sai da ya kawo na mujiya ya zuba musu na dole. Yawan ziyarar da Hajiya take kai musu duk sanda ta so ne ya sa ta fara ganin canji-canji. Domin dai duk zuwan da za ta yi sai ta cimma gidan da student. Ba kuma iya maza ba, duk da a gaban idonta ta san abin da ya shafi karatu ne suke yi, ko kuma abin da ya shafi karatu ne yake kawo su gidan. Amma hakan bai sa ta samu kwanciyar hankali ba. Ta duba yanda zamani ya lalace, tana tsoron Allah kuma tana tsoron yaran zamani. Duk da dai duk weekend a Tudun Wada aiki yake yi, wato wurin Hajiya. Wani lokaci ma su duka huɗu, wato shi da abokanayensa suke zuwa, amma dai ita sam hankalinta bai kwanta ba da yanda 'yan mata ke zarya a gidan. Ta san halin jikanta sarai, mutum ne mai kyankyami da son cin abinci, yana da bala'in tsafta ta jiki, amma fa ban da tsaftar muhalli, domin ko da yaushe tsaf za ka gan shi ya sha wanka yana bulbula ƙanshi. Sai dai shi fa ƙaton zero ne in dai a wajen kula da tsaftar muhalli ne, bai iya komai na gyaran waje ba. Duk abin da ya shafe shi tun yana gida, dama uwar shi ke kula mishi da ɗaki. Ko da ya zo Zaria, 'yar aikin Hajiya ta amana mai suna Lare ita take kula mishi da ɗakin shi. Abinci dama ba ko ina yake ci abinci ba, duk da bashi da zaɓin abinci, amma shi ɗin mai son tuwo ne sosai, ya fi so ya ci abinci mai nauyi saboda shi a kowane lokaci yana motsa jiki. A gaskiya dai ta kowane gefe Mai Jama'a ya kahu, ya kahu wanda baya faɗin komai sai hamdala. Bayan ya gama makaranta, gashi shi mai sana'a ne, shi ba wanda ya dangana ga arzikin iyayensa ba. Sun gama makaranta, ya kafa business nashi, kasuwanci yana ci gaba. A ƙarshe Mai Jama'a ba Hafsat ba, ba ko Nusaiba da suke faɗa a kan shi ya aura ba. Abun har na ji kunya. Ya je ya auro wata daban mai suna Aisha. To, a wannan labari Ni na koya darasi sosai wanda ke a matsayinki na mace ba ke ne ya kamata kina fataucin maza ba, saboda na ɗaya zai zubar miki da kima, zai zubar miki da aji. Ki bari shi ya neme ki, zai fi baki kulawa kuma zai fi yin abin da kike so. Mata, ko me kuka gani, wani darasi kuka koya? Duk da Hafsat da Nusaiba sun yi ta faɗa, daga mai wanda take tafiya da fasasshen baki sai mai fasasshen hanci, amma a ƙarshe ba wanda ya aura a cikinsu. Ku rubuto min ra'ayinku. Kada ku manta, a kowane lokaci ku yi subscribe, share da kuma like. Ni ne naku Absuwa Mom.